Na'am, malam, afuwan na katse malam. Malam, a wannan gabar tamu ta muraƙaba, a matsayin ku na masu bincike akan tarbiyya, daga wane lokaci ne ake fara sa ma yaro muraƙabar Allah azza wajal, cewa duk abin da zaka Allah yana kallon ka? Malam, akwai kissoshi da dama da ake kawowa na cikin a'imma na hadithi, wani za shi karatu, in aka ba shi kuɗi masu yawa, 'yan fashi suka tare, aka tambayi kuɗi, ba su ga Ya faɗa.
Aka tambaye shi adadin kuɗin. Ya faɗa, ya ce ina da kuɗi kaza. Suka ce baka jin tsoron mu ne? Ya ce bana jin tsoron ku, Allah nake jin tsoro dan ya fi ku.
Allahu akbar. Allahu
Ni dan me baka yi mana ƙarya? Ce su mahaifiyata ta gaya min cewa duk abin da zan ji tsoron Allah kan ne ƙarya, kuma ina kiyaye abin da mahaifiyata ta faɗa. To amma a yaushe ake sa mutane akan wannan?
Yawwa, shi
Ana fara sa yara ko abin tarbiyya akan wannan sanda ya fara gura-gura.
To a malam, Hausar taka sai kana yi kana fassara ta da Hausar Zazzau.
To sai ku kawo fate-fatan doya.
A mai cushen gurasa.
Yawwa.
A mai bandashen gurasa.
To sai mi da Hausa. In aka ce gura-gura, lokacin da yaro ya kai shekara guda da haihuwa, sannan ya fara ƙoƙarin yin magana, yana cewa yuwa a matsayin ruwa.
lokacin da yake tsamin
A lokacin da ake ɗauko ɗabi'u waɗanda suke na maguzancin rayuwarmu muke ba su tsoro da su, a sannan za mu tura mashi wannan abu.
Allahu dodo.
Yauwa, ga dodo nan, shh, kama shi.
Okay,
To a cire shi ɗin nan, a cire dodo. Wannan dodon da ake faɗa yana nuna maka asalin abin da athar ne na abin da kuka bauta ma kafin wannan lokacin.
Subhanallah.
Shine dodon da ake faɗa.
Ce malam, mutane suna tuna mu kansu da kansu asiri kenan.
Wannan shine ka'ida. Ai abin da ya faru ne, dodo aka bauta, to wannan shh, ga dodo nan, to ba da shi zaka ba shi tsoro ba. Zai ji tsoron dodo, to kuma zai ji wajen da babu dodo, ana iya kullewa dodo ƙofa. Kaga shikenan ya gama da dodo kenan. To zaka ba shi tsoro ne a lokacin ka nuna masa ƙahariya irin ta Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ko an rufe, ko an kulle, ko an tsare shi, Allah yana ji kuma yana gani. Ka nuna masa wannan abin, sannan ka nuna masa kuma irin lutsufi na Allah, tausasawa da jin kai da rahama irin ta Allah.
Allahu
A sanda yake shekara guda zaka fara nuna mashi
Wanda in ya faɗin ya tuntu suka ci Allah ma ya kare.
Allah ya kare, da kaza zai faru.
da kaza ya Allah Okay, ya dinga ji.
In ka samu wani abu zaka bashi, Allah ne ya bani, ka bashi. To waye Allah? Kana gaya mashi wannan abu. Sannan kana nuna masa duk abin da yake da ƙarfi to bai kai ƙarfin Allah ba.
Allahu akbar.
Wannan ɗan shekara guda fa ake son wannan shi ba aya zaka gaya masa ba, ba hadisi zaka gaya masa ba. Kuma abin da mutane suke mantawa, an ƙwace mu fa a kafafen sadarwa.
Sai a bashi katun lallashe shi.
Yawwa, Duk wannan katun ɗin da kuke sawa, da masu nazari za su kalle shi sosai, to za ka gane wani addini yake koyarwa kuma addinin ba naka ba, wani al'ada yake koyarwa kuma al'adar ba taka ba.
Da manufa aka yi.
A katun ɗin nan akwai wanda lesbian ake koyawa, luwaɗi, maɗigo, akwai wanda luwaɗi ake koyawa.
Ƙwarai da gaske.
Akwai a katun ɗin nan abin da ake koyarwa shine ka yadda babu Allah.
Allah, ƙwarai.
Kuma na yara aka yi shi don yaran, kuma kai yaran kake kunnawa. To tunda an yi shi daidai da kwakwalwarsu, su fa suna gane wannan abin, kuma kai da kake tare da su ma baka gane wannan abin.
Subhanallah. Subhanallah.
Na haka wannan abin muhimmi ne a ɗan shekara guda ka fara koya masa akwai Allah, kuma yadda da Allah, ya gane girman Allah. To daga nan sai kuma duk sanda za ka sa shi wakilci ko za ka bar shi wakilci, ana son ka gaya mashi Allah. Ya ne za ka sa shi wakilci? Sanda za ka ce ɗauko min abu kaza, kana son yi sauri, akwai wayan da ake yi ko sai a ce to kakka tsaya fa na aike ka ɗin nan, na liƙa maka ido gashi nan yana kallon ka, ka ce ya tafi, ka liƙa masa ido. Kana nuna masa cewa kai ne za ka yi monitoring ɗin shi, kai za ka yi muraƙabar shi. To kuma in ya shiga tsakaninka da garu, tsakaninka da kaza, ko ya karkaɗe idan, ko ya ji to baba ya liƙa min ido ko umma ta liƙa, bari in karkaɗe idon da ya liƙa min, sai ya tafiyarsa, sai ya abin da baka ji.
Amma in ka faɗa mai cewa to ganin
Amma in ka ce masa to Allah yana nan, kuma yana jin ka, kuma yana ganin ka, kuma zai iya faɗa mana duk abin da kai, kuma zai iya tona maka asiri, zai iya rufa maka asiri. To sai ya tafi yana ƙarami yana neman rufin asirin Allah, kuma yana jin tsoron tonon asirin Allah.
KTV3, tafarkin rayuwa.